Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Zubar da Jini, littafi na huɗu wanda ni Sharifu Usman ke karanta muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta fa a yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa domin samun dukkan littattafanmu idan mun ɗora. Ba ku manta a babin da ya gabata mun ji yadda Gimbiya Bahjat ta zayyane wa Hassan Albasari soyayyarta a gare shi. To yanzu za mu tashi daga inda muka tsaya. Ta jin wannan batu sai fuskar Hassan Albasari ta faɗaɗa da murmushi, cikin sauri ya dube ta ya ce, "Godiya ta tabbata ga Ubangijin da ya naɗa zukatanmu suka zamo ɗaya. Ya ke wannan 'yar sarki, ki sani cewa haƙiƙa zuciyata ta kamu da tsananin soyayyarki tun daga farkon haɗuwata da ki. Duk bugun da numfashina yake yana fita ne da furucin sunanki. Barci kuwa ƙauracewa idanuwa na yayi har ina ji a jikina cewa zan iya sallama rayuwata domin burin mallakarki. Matsala ɗaya ce kawai za ta tilasta mini rabuwa da ke. Wannan matsalar kuwa ba komai ba ce ba face a ƙa'idar addinina haramun ne mutum ya auri waɗanda suke addinin tsafi. Ni kuma zan iya haƙura da komai muddin zai rusa mini addinina." Ko da jin wannan kalamai sai kawai Bahjat ta ƙaraso ta kama hannuwansa, sannan ta dube shi ta ce, "Shin ka san irin tsananin soyayyar da nake ma kuwa? Tabbas a kanka a shirye nake da na rasa komai nawa hatta sarautata kuwa. Amma da sharaɗi guda ɗaya. Duk sanda ka nuna mini tsantsar soyayyar da kake mini, to na yi maka alƙawarin a ranar zan karɓi addininka na Musulunci. Amma ko da ka gaza nuna min soyayyarka, to ni zan kasance cikin kewarka da begenka." Da jin haka sai kawai ya dubi idanunta suna kallon juna ya ce, "Matuƙar za ki karɓi addinina, ni kuma na yi alƙawarin sai na yi miki abin da za ki tabbatar da soyayyata." Jin haka ke da wuya sai ta yi masa wani tattausan murmushi nan ta ce, "To da wannan kalami nake maka bankwana, sai mun sake haɗuwa a karo na gaba." Tana gama faɗar haka sai ta juya masa baya sannan ta ya fito hadiminta Uzumnal da hannu tana mai yi masa nuni da ya taho su tafi. Take kuwa ya biyo ta a baya suka bar jarumi Hassan Albasari a tsaye yana da faman kallon Gimbiya Bahjat har sai da suka ɓace masa da gani sannan ya kama hanyar komawa sansaninsu. Wannan shine abin da ya faru ga su Gimbiya Bahjat bayan ta je sun gana da Sadauki Hassan Albasari. A can kuwa gidan sarauta bayan Gimbiya Bahjat ta fice daga gidan, ba ta daɗe da fita ba sai aka samu wani akasi a wannan ranar. Sarki Mayasin ya fito da nufin ya zagaye gidan sarautar nasa domin ya ɗan zagaya cikinsa ya ga abubuwan da suke faruwa a wannan ranar, saboda ji ya yi gaba ɗaya ba shi da kwanciyar hankali. Saboda haka ya fito yana shiga lungu da saƙo na gidan sarautar. Da farko ɓangaren masu kula da bayi ya soma zuwa, sannan ya wuce ɓangaren abinci, a haka har ya zagaye gidan sarautar kaf sannan ya koma turakarsa. Har ya sanya ƙafarsa a bakin ƙofar kawai sai tana cewa bai shiga turakar Gimbiya Bahjat ba domin ya gani ko ta yi bacci. Da yin wannan tunani sai take juya ya koma hanyar turakar tata. Shigarsa na dukan uku uku, zuciyarsa na dukan uku uku, domin ya ji a jikinsa cewa tabbas akwai abin da yake shirin faruwa. Tafiya kaɗan ya yi ya isa bakin turakar, da zuwansa sai ya tarar da ƙofar ɗakin a rufe, don haka sai ya sa hannunsa a hankali ya buɗe ɗakin ya shiga cikinsa. Bisa mamaki sai ya ga babu Gimbiya Bahjat, nan ba hankalinsa ya tashi, domin sai da ya duba gaba ɗaya ɗakin bai ganta ba. Take ya fito wajen ɗakin ya tambayi dakarun da suke kula da ita ko sun san inda ta tafi. Sai dukkansu suka tsaya suna kallon juna, ko da ya ga alamar suna ɓoye masa wani abu, sai kawai ya zaga takobinsa ya sare wa ɗaya daga cikinsu kai. Take kan ya gutsutsure, jini ya yi tsautuwa daga jikin gangar jikin. Ko daga nan abin da ya faru ga ɗan uwansu ta yi sai take jikinsu ya fara kirma, suka fara neman tuba, sannan suka kwashe labarin yadda suka yi da ita. Amma ba su san inda ta tafi ba, kuma ita ce ta ce kada ta faɗa masa labarin fitarta. Ko da jin wannan batu sai ya ƙwallara ihu wanda ya sa gidan ya amsa, har dakaru suka rugo a guje domin ganin abin da yake faruwa. Da zuwa suka ga halin da sarki yake ciki, duk sai suka yi cirko-cirko suna kallonsa.
Har sai da ya daka min tsawa sannan suka tarwatse, kowa ya koma kan aikinsa. Kawai sai ya shige cikin turakar, fuskarsa a murtuƙe kamar an aiko masa saƙon mutuwa, yana jiran dawowar Bahjat. Bai daɗe da zama ba sai ga Gimbiya Bahjat ta dawo daga wajen Hassan Albasari. A lokacin ta gaji liƙis, ta shigo da nufin ta kwanta, kwatsam sai ta yi kicibis da Sarki Mayasin a zaune a kan gefen gadonsa. Gaba ɗaya fuskarsa babu annuri ko kaɗan. Ita kanta da ta yi arba da shi a wannan lokaci sai ga ta ji zuciyarta ta buga da ƙarfi, kuma tsoro ya ɗarsu a cikin ranta. Amma sai ta dake ta taho gurinsa kamar ba ta aikata komai ba, fuskarta cike da murmushi da nufin ta faɗa kansa kamar yadda ta saba. Ko da ta gama sakin jikinta za ta fato kansa, sai kawai ya shammace ta ya kauce ta faɗi ƙasa. Cikin ɗaga murya ya ce, "Lallai na fuskanci duk irin biyayyar da kike yi mini yanzu kin daina, har ma akwai wani sirri wanda kike ɓoye mini. Ki sani cewa daga yanzu zan kafa miki doka mai tsanani kan ba za ki ƙara fita da gidan sarautar nan ba tare da izini na ba. Kuma ina mai tabbatar miki cewa akan darajata da karagar mulki na babu abin da ba zan iya aikatawa ba, don haka yanzu za ki fara ganin misali." Yana gama faɗin haka sai ya fice daga cikin turakar. Bayan 'yan daƙiƙu kaɗan sai ga shi ya dawo tare da hadiminta Uzumnal a ɗaure cikin sarƙoƙi hannu da ƙafa. Sarki Mayasin ya kalli Bahjat a lokacin da take tsugunne a ƙasa ya ce, "Daga yau zan baki zaɓi guda biyu. Zaɓi na farko shine ki faɗa mini inda Uzumnal ya yi miki rakiya da kuma abubuwan da kuka aikata na sirri, ko kuma yanzu na sa takobi na datse masa kai. Ko da ma kin faɗa mini inda kuka je, to dole ne na yanke masa hukunci daidai da abin da ya aikata." Ko da jin abin da mahaifinta ya faɗa, sai ta taso da sauri tana mai roƙonsa a kan ya yi wa Uzumnal afuwa, za ta faɗa masa gaskiyar abin da ya faru. A wannan lokaci shi kuwa Uzumnal kansa na sunkuye, take Gimbiya Bahjat ta kwashe labarin komai ta faɗa masa, har da alƙawarin da ke tsakaninta da Sadauki Hassan Albasari. Ko da jin wannan batu sai nan take ƙwalla ta zubo masa, sannan ya kwarara wani uban ihu wanda ke firgita maza a filin daga. Bai san sanda ya ɗaga hannunsa sama ba ya kwaɗa mata mari, wanda saboda ƙarfin naushin sai ga ta faɗi ƙasa sumammiya. Wannan al'amari ba ƙaramin baiwa Uzumnal mamaki ya yi ba, kawai sai Sarki Mayasin ya kira dakaru ya umarce su su ɗaura wa Gimbiya Bahjat sarƙa. Da jin haka sai duk suka tsaya suna ɗuru-ɗuru kamar ba za su yi ba, har sai da ya daka musu tsawa suka razana, sannan suka isa sunkuyawa suka iya sunkuyawa suka ɗaura mata sarƙoƙi kamar wacce ta aikata wani babban laifi. Kawai sai Sarki Mayasin ya shure ta akan kafaɗarsa ya tafi ya kai ta gidan kurkuku, sannan ya umarci dakaru da su kamo Uzumnal su biyo shi a baya. Ba tare da gardamar komai ba kuwa suka cika umarni, suka cicciɓe shi suka bi sarki a baya. Duk inda Sarki Mayasin ya gifta sai dai kaga dakaru da hadimai suna bin shi da kallo, zuciyoyinsu cike da mamakin wani irin laifi Gimbiya Bahjat ta yi wa sarki. Kafin a jima labarin wannan abu har ya baza cikin birnin gaba ɗaya. Ba ƙaramin mamaki abin ya baiwa mutane ba sakamakon sanin irin tsananin ƙaunar da Sarki Mayasin yake nuna mata. Amma sai gashi a ranar tsaka wannan soyayyar ta rikiɗe ta koma ƙiyayya a lokaci guda, domin wasu har sun gani da idanunsu yadda sarki ya ɗauke ta ya nufi wani babban kurkukun birnin wanda aka tanaje shi don hukunta masu manyan laifuka. Shi dai wannan kurkuku an gina shi ne a saman wani babban tsibiri wanda yake ƙarƙashin tsaron wasu zaratan jarumai masu matuƙar ƙarfin damtse, sannan akwai manyan dabbobin daji waɗanda suke kewaye da wannan kurkuku. A ƙasan tsaunin kuwa rami ne mai matuƙar zurfin gaske wanda duk wanda ya kuskura ya faɗa cikinsa ba zai fito a raye ba, domin akwai mugayen dodanni masu shan jinin bil'adama. Komai hatsabibancin mutum bai isa ya iya tsere waɗannan dodanni ba. Wannan dalilin ma da ya sanya ake wa wannan kurkuku laƙani da Darul Maut. Lokacin da Sarki Mayasin ya tafi da Gimbiya Bahjat gidan kurkuku, tun daga nesa da masu gadi suka kula cewa shi ne da kansa ya zo ba da ɗan aike ba, sai nan take suka buɗe masa ƙofa wacce ta kasance ƙatuwar gaske, ta yi girman ƙofar wani babban birnin. Shi kuwa Uzumnal wanda dakaru ke jansa a ƙasa ko kaɗan baya tausayin kansa ko kuma nadamar abin da suka aikata, face Gimbiya Bahjat kaɗai yake jin tausayi, ganin yadda ta kasance 'yar sarauta kuma 'yarsa ta cikinsa. Tan daɗawa kuma ga tsananin kyawun da Allah ya bata har ake rububin zuwa kallonta.
Amma sai ga shi yau ita ce abar wulaƙantawa a gurin mahaifinta. Ya ɗauko ta ya kawo ta gurin da ko da wasa bai dace da matsayinta ba. Kai, ba ma ita ba, hatta talakawan garin tsoron rayuwar wannan kurkuku suke yi. Da yin wannan tunani sai ya ji gaba ɗaya ya tsani soyayya, kuma ya ji cewa ya kamata ya fara neman tsari a kanta, domin ya sami labari daga magabatansa cewa soyayya ita ce ta hallakar da mazajen jiya da kuma manyan sarakuna da dama waɗanda suka shuɗe. Da yin wannan tunani sai hankalinsa ya ƙara da gunzuma, ya ce da alama irin yadda ta kasance ga mazajen jiya, irin ta ce take shirin faruwa a kan Gimbiya Bahajat, ma'ana tarihi yana neman ya maimaita kansa a kanta. Ko da yin wannan tunani sai take ji tausayinta ya kama shi, ya ji dama ba ta faɗa wa sarki sirrinta ba, in ya so shi sarki ya sa takobi ya sare masa kai. Da shigar sarki Mayasin gidan kurkuku sai kawai ya kutsa kai da ita ta tsakiyar gidan, duk inda ya gifta sai ga fursunoni suna leƙowa ta taga suna leƙen Gimbiya Bahajat. Wasu daga cikinsu suna tausaya mata, wasu kuma sai ihu na murna suke saboda ganin cewa 'yar sarauta za ta ɗana irin rayuwar da suke yi. Kai tsaye ya wuce da ita wani ɗan ƙaramin ɗaki wanda ko miƙewa tsaye mutum ba zai iya ba a cikinsa, kuma babu ko da makewayi a cikin ɗakin bare abin kwanciya. Wannan ɗaki dai ba shi da maraba da gurin zuba shara, saboda dattin da ya yi duk irin buƙatar da ta kama ka sai dai ka yi shi a gefenka, ba ka isa ka fita waje ba. Da isarsa wannan ɗaki sai kawai ya ajiye ta a cikinsa ita kaɗai, sannan ya fito ya jawo ƙofa ya saka kwaɗo ya rufe. Shi ma Uzumnal aka kai shi wani ɗakin daban aka rufe. Bayan nan sarki Mayasin ya umarci mai tsaron kurkukun da kada ya kuskura ya saki Gimbiya Bahajat, kuma kada a ba da kulawa, ma'ana a bar ta yi rayuwa irin wacce kowanne fursuna yake yi har zuwa sanda zai dawo dajin. Har zuwa sanda zai dawo. Ta jin haka sai shugaban kurkukun ya ce, "An gama ya shugabana." Sannan sarki Mayasin ya kama hanyarsa ta komawa gidan sarauta. A wannan lokaci kallo ɗaya za ka yi masa kasancewa a cikin tsananin ɓacin rai yake. Bayan fitarsa da gidan kurkukun ke da wuya, sai wani badakare mai kula da fursunoni ya ɗebo ruwa mai sanyin gaske ya zo ya watsa wa Gimbiya Bahajat a jikinta. Har sai da gaba ɗayan tufafin jikinta suka jiƙe sharƙaf, ta farka firgigit daga dogon suman da ta yi. Ko da ta farka ta ganta a cikin wannan ɗaki, sai ta tashi da nufin miƙewa tsaye, sai ta ji kanta ya gwaru da rufin ɗakin, sai kawai ta ga wannan badakaren ya ƙyalƙyale da dariya yana nuna ta da yatsa. Sai a sannan ne ta gane ba a gidan sarauta take ba. Don haka sai ta kalli badakaren ta ce, "Kai kuma wane ne, kuma wane ne ya kawo ni nan? Sannan nan wani guri ne?" Da jin waɗannan tambayoyi sai badakaren ya yi dariya ya ce, "Lallai yarinya kin yi kuskure da har kika yi jayayya da mahaifinki. Ki sani cewa shi ne da kansa ya kawo ki wannan guri, kuma nan ba ko'ina ba ne face kurkukun Dawul Maut, kuma babu wanda ya isa ya kuɓutar da ke daga wannan kurkuku har zuwa sanda sarki zai neme ki da kansa. Domin yanzu duk isa taƙamar da kike yi ta kare, duk isa taƙamar da kike yi ta ƙare, domin kina ƙarƙashin ikonmu ne. Yanzu sai yadda muka sarrafa ki." Ko da jin waɗannan baƙaƙen kalamai sai ta rusa ihu saboda baƙin cikin ganin halin da za ta tsinci kanta. Nan take ta dinga buga goshinta da jikin gini har sai da ya fashe, jini ya zuba, sannan ta sami waje ta zauna ta yi ta rusa kuka. Shi kuwa wannan badakaren babu abin da ya dame shi sai murmushi kawai da ya yi, sannan ya ƙara gaba abinsa. Babu abin da ya fi damun Gimbiya Bahajat a wannan rana sai lokacin da dare ya yi. A lokacin ne wasu irin sauraye suka dinga cizon fatar jikinta. Sai a wannan ranar ne ta san menene sauro, domin tun da ta zo duniya bai taɓa cizon ta ba. Sai a wannan dare kai a saboda tsananin zafin cizon sauron har sai ta ji zazzaɓi mai ƙarfi ya lulluɓe ta. A haka ta kwana tana rawar ɗari. Haƙiƙa komai rashin imanin mutum a wannan lokaci sai ya tausaya wa Gimbiya Bahajat, duba da kasancewarta shahararriyar 'yar sarauta. Amma yau ita ce a wannan halin, kuma irin wannan dalilin ne ya sa ni ma fa nake tsoron fara soyayya. Safiya na yi wani badakare ya zo da busasshiyar gurasa ya dinga bi ɗaki-ɗaki yana rabawa fursunonin nan. Ko da ya zo ɗakin da Bahajat take sai ya daka mata tsawa. Sai ya daka mata tsawa, firgit ta miƙe zaune kawai sai wannan badakaren ya cilla mata gurasa guda ɗaya ta cikin taga, sannan ya ce da ita, "Ke yarinya, ki gaggauta cin wannan domin nan ba gidan sarautar ku ba ne, idan kuma kin ƙi sai yunwa ta kashe ki."
Yana gama faɗar haka sai ya miƙo mata wani ɗan ƙaramin kofi ɗauke da ruwa a cikinsa, wanda yawansa bai wuce kurɓa biyu ba, sannan ya wuce ɗaki na gaban nata. Tafiyarsa ke da wuya sai ta ɗauki wannan busasshiyar gurasa ta dinga ci, ƙwallon baƙin ciki na zuba daga cikin idanunta. Ta fara tunani a cikin zuciyarta kamar haka: Wai wane irin laifi na aikata wa mahaifina da har ya yanke mini wannan ɗanyen hukunci? Shin ko don na kama soyayyar Hassan Albasari ne? In dai ko don na kama soyayyar Hassan Albasari ne, to tabbas sai dai ya kashe ni, domin soyayyarsa ta fiye mini rayuwa a yanzu. A haka ta gama cin gurasar, sannan ta sha ruwa, zuciyarta a cike da saƙe-saƙe. Tana cikin wannan hali ne kawai ta ga an buɗe ƙofar kurkukun, sai ta hangi mahaifinta Sarki Mayasin tare da dakaru suna take masa baya. A hankali suka ƙaraso bakin ɗakin da take, har a sannan zuciyar Sarki Mayasin ba ta yi sanyi ba. Ragowar dakarun kuma suka tsaya a baya yadda ba za su ji me za su tattauna ba. Da zuwansa sai ya tsaya a bakin ƙofar ɗakin da take, suka tsaya suna kallon juna a tsakaninsu. Sarki Mayasin ya ce, "Ya ke ‘yata, ina mai gaggauta shawartar ki da ki janye alƙawarin da ke tsakaninki da Sadauki Hassan Albasari, muddin kina so ki dawo mu ci gaba da rayuwa kamar yadda muke a da. Ina mai tabbatar miki cewa ni zan zamo miki wani masoyin wanda zai maye gurbinsa a zuciyarki, domin ke yarinya ce, ba ki san matsalar soyayya da ma'abota addinin Musulunci take da ita ba. A duniya babu abin da na tsana sama da ma'abota wannan addini, kuma ni ma haka na gada daga iyaye da kakannina. Don haka baki isa a kanki a canja tsarin masarautata ba. Idan baki sani ba, to ina so ki sani akan sarautata da kuma ƙimata babu abin da ba zan iya haƙura da shi ba. Hatta ke ɗin nan zan iya haƙura da ke akan ƙimata da sarautata. Ki sani cewa a rayuwata babu abin da na tsana face ma'abota addinin Musulunci. Wanda dalilin ne yasa na yi alƙawarin jini na ba zai taɓa auren nasu ba. Idan kuwa kika yi karɓar tayina, to a nan za ki ci gaba da rayuwa har ƙarshen rayuwarki. Kin ga baki isa ki sake ganin Hassan Albasari ba, kuma shi ma bai isa ya san inda kike ba, balle har ya zo domin ya ganki." To fa, jama'a, a nan za mu dakata a cikin littafin Zubar da Jini, littafi na huɗu da ni Shari'ar Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novel TV. Kada a manta fa a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin samun dukkan littattafanmu idan muka ɗora. Mun bar ku lafiya.